Dama na faɗa miki. Ba za ki iya guduwa mu ba. Tashi mu tafi.
Zan bi ka ba.
Wallahi sai kin tafi. Wuce mu tafi. Wuce.
Baka isa ka sa na bi ka ba. Babu inda zan je.
Ai ko wallahi sai kin tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba. Idan kuma ka ci gaba da takura mu, za mu raba hali da kai akan titi.
Abun kunya. Mu raba mana.
Bawan Allah, yaya za ku zo kan hanya da wannan yarinya haka ku riƙa rigima? Sai ka ce
Zan yi da shi.
To ai laifinki ne. Ke ce kika ba shi fuskar da har ya raina ki.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin. Dan zan ɗauki babban mataki a kansa.
Ban ga amfanin bariki da takura ba.
Wannan haka yake.
Ke. Na ɗan buƙatar ki za mu magana ciki. Ki tashi mu shiga ciki. To, aramma sai ka ɗora da kan bari ɗan ka gani?
Wai don Allah, yaushe ne za ka fahimce ni? Yaushe ne za ka gane irin raɗaɗin son da nake maka? Ina son ka, me yasa kai ba za ka so ni ba?
Saboda ni da ke ban dace ba.
Me rashin dacewa?
Kin fi kowa sanin amsar haka.
A shirye.
Haɗari a gurin fitata mama idan Abba ya zo ya gani.
Saboda shi kaɗai ne ya haife ki ko? Ni ba ni da iko da ke.
Ba haka nake nufi ba, amma tsoro nake ji ne kai ya zo ya min faɗa.
Allah yi min shiru shashasha kawai. Ana nuna miki annabi kina rantsa idanu. Ki je ki shirya yanzu komawa ki sallama da ke ki je ki saurare shi.
Amma na yi mamakin ganin ka.
To me abin mamaki?
Gaskiya ne, na yi mamaki saboda ban yi tunanin ƙafafuwanka za su iya kawo ka ƙofar gidan.
Haka ne. Ai su ƙafafun yan aiki. Duk inda ka wurga su, nan suke zuwa.
Haka ne, wannan maganin da ka faɗa haka take. To amma ya aka yi ka gane gidan nawa?
Ta yi amfani da fasahar zamani.
Me kake nufi da haka kenan?
A Google na rubuta sunan ki da adireshin ki kawai sai na gano.
To shugaban mayaudara, yau kuma da irin wannan salon ka zo?
Point of correction. Ba suna na mayaudari ba, Jabir nake.
Ok, ba sunan ka mayaudari ba, salon naka ne irin na mayaudara?
Haka da kika ce, amma salon nawa ma ba na da.
Ya je ya ajiye ni a ɗaki, ni kuma na riga na ce masa na tuba, zan koma gida, sai bibiyar rayuwata yake yi.
Baba, kar ka ce ka biyo wannan yarinya, maƙaryaciya ce.
Me ƙarya a nan?
Kinga, zo ki wuce.
Ba zan bi ka ba.
Kai, ina za kai baka da kunya ne? Yi tafiya ki.
Mari na fa.
Ba inda zaka je wallahi. Maza ka tafi. An mare ka. Kai babu ƴa mace a gidanku ne? Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce zaka riƙa damƙarta, ina za ka yi ta?
Na damƙe ta. Me yasa kake kuta ka abin da ba sani ba? Me yasa ka bar ta tafi?
Kai bari in gaya maka, ni fa na fatsa ne irin ku wanda ba sa ganin darajar mata sai dai su ɗauko su aje suna cin mutuncinsu. Har abada ba na ƙaunar irin ku.
Ba za ki iya guduwa mu ba. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi.
Yarinya kamar wannan ka sata a gaba ka ce za ka riƙa damƙarta, ina za ka yi ta?
Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Ki tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shikenan suke.
Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, sai ki kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Marvelous? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ake koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiya ce kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.